Baba Suda, Sarkin Labari.
Wasu magidanta sun koka cewa aljihunsu na kuka duk sanda matansu suka je asibiti, ko da kuwa kuɗin magani da kuɗin likita bai taka kara ya karya ba. Sai ku biyo mu domin jin yadda matan suka fitar da sabbin hanyoyin tatsar mazajensu.
In ba ƙara ba, ai ba ƙara maka su ma suke yi ba.
Tsananin zaman banza tsakanin samari ya janyo musu wata ɗabi'a da magidanta ke kokawa cewa ana shiga haƙƙoƙinsu.
Ka tuko shi ta nan, ka dako shi ta nan, to idan ya burkice.
Muna kuma tafi da rahotanni daga 'yan zazu wanda a ciki za ku ji abubuwan al'ajabin da aka wayi gari da su. Sai kuma fannin nan namu na ku dai kawai ku biyo mu a cikin shirin. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake jibintar al'amuran juna ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda ni Aisha Tukur Fagam nake fatan za ku bani aron kunnuwanku domin mu warware zare da abawar zantukan gaba ɗaya a cikin shirin na wannan rana. Kuma kafin nan ku zo mu faro da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayar da takardun kama aiki na dindindin ga malaman BESDA su 4,315 daga ƙananan hukumomi 44 na jihar, a wani ɓangare cikin shirye-shiryen gwamnati na inganta harkar ilimi tare da ba da tabbacin ci gaba na malaman da suka nuna jajircewa wajen koyar da ɗalibai a makarantu. A nan kuma mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu ya bayyana gamsuwarsa da aikace-aikacen hukumar Hisba ta jihar na daƙile ayyukan baɗala a tsakanin al'umma. Sarkin ya bayyana hakan ne a lokacin da shugaban hukumar gudanarwar Hisba Sheikh Shehi Shehi Mai Hula da babban kwamandan hukumar na jihar Kano Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa suka kai masa ziyarar girmamawa ranar Alhamis a fadarsa, a wani ɓangare na cikar hukumar shekaru 25 da kafuwa. Kotun tafi da gidanka ta hukumar da ke kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano Karota ta yanke hukunci kan mutane 82 da aka samu da laifin karya dokar hasken wutar titi a manyan titunan cikin birnin Kano, kamar yadda mai magana da yawun hukumar Abubakar Ibrahim Sharaɗa ya bayyana wa Dala FM hakan a ranar Alhamis, inda ya ce kotunan sun zauna ne a ranakun 16 da 17 ga watan Satumba shekarar 2025. Zainab Abdulkadir Shu'aibu daga sashen labarai.
An gaida mai karatun labarai, yanzu kuma sai sakonnin ra'ayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya yi duba akan yanda sabuwar fasahar na'urar AI ta koka kan yadda 'yan Najeriya suke yawan tambayar ta yadda za su yi kuɗi ba tare da ɓata lokaci ba, da kuma yadda suke bata aiki mafi wuya na sarrafa hotuna da bidiyo. Tare da jakada Hassan Mamuda Ya'u.
To za mu fara karanto ra'ayoyin ne da saƙon Sabi Lawan Ɗangoro, inda yake cewa tabbas su da na'urar AI tana da amfani. Amma gaskiya amfaninta ba irin mutanenmu ne ya kamata su yi amfani da ita ba, saboda mafi yawa ba ma amfani da ita yadda ya kamata. Shi kuwa saƙon Nafi'u Mai Shago Ɗorayi cewa yake komai don ci gaba ake yin sa, amma a Najeriya komai yake komawa ta hanya ta daban. Yayin da kuma saƙon Maryam Ya'u Kadawa ke cewa Baba Suda, ai ita wannan manhajar an samar da ita ne domin taimakawa jama'a wajen harkokinsu na yau da kullum, amma mu 'yan Najeriya ba za mu tsaya mu yi abin da ya kamata da ita ba. Shi ko wannan saƙon cewa yake, Baba Suda kenan, ai shi ɗan Najeriya komai zai yi sai ya wuce ka, don saboda shi ɗan Najeriya ne kawai, Allah ya kyauta, in ji saƙon Nasiru Mani. Saƙon Abdulkadir Abdullahi cewa yake, ai wata ran ma sai hawan jini ya kama ka, in dai a Najeriya ne, wallahi wata ran sai dai a ji manhajar AI ɗin ta yi bindiga. Ɗau ta fashe, yayin da kuma Sa'adatu Umar ta ce Allah ya kyauta. To bari mu karkare da saƙon Suleiman Abdullahi Challawa, inda ya ce Baba Suda, wallahi Najeriya ce a haka.
Sane da ƙoƙari ya san. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai yi duba ne akan yadda wasu daga cikin mata ke da ɗabi'ar nan ta idan suka je asibiti aka rubuta musu kuɗin magani sai su ƙara kuɗin da ya fi wanda aka rubuta musu, sannan kuma su kai wa mazajen nasu. Wannan ɗabi'ar dai da yawa daga cikin matan na yin ta, inda ake tunanin wasu daga cikinsu ma suna haɗa baki ne da mai kemis.
Ya rubuta musu adadin kuɗin da suke so. To sai dai daman duk inda ka ji zargi, to kuwa ka ji kariya, domin kuwa wasu daga cikin matan masu wannan ɗabi'ar mai kama da zamba cikin aminci na cewa rashin sakar musu hannu da mazajen ke yi yasa su irin wannan abun, domin da shine za su dinga biyan wasu buƙatun nasu. Wato dai in ka bi ta ɓarawo, to kuwa sai ka bi ta mai sawu, wato dai balansin a wata dokar aikin jarida. To mai sauraro, kada daina cika ka da surutu, domin kuwa jakadiya Maryam Ahmad Alim Manzo da jakadiya Aisha Ibrahim Abdul sun zanta da wasu mata daga cikin matan da ke da irin wannan ɗabi'ar, kuma ga abin da suke cewa.
Na dai taɓa ƙarawa sau ɗaya, zan yi sikanin 2,000 ne, na ce mai 5,000. To ai kuɗin ma in ka karɓa da a asibitin kake kashe shi, zaka cille, zaka sha lemo, zaka ɗan ci abin da ka gani, sai ka kusan yini fa. In ba ka ƙara ba ai ba ƙara maka su ma suke yi ba. In ka ɗan ƙara sai a kaɗan kakkashe su, da a asibitin ai kake kashe su dama.
Dan ni a gaban likitan ma zan gaya ma, in ya ce min kaza zan ce to saka kaza a jikin katin. Ni dai da nake kai yara suna rubuta kuɗin magani in ka je siyan magani a jikin katin. To idan aka sa min 2,000, to zan iya sa 5,000 nuna masa kuma a ranai, saboda akwai abubuwan da ba za a yi miki ba, dole sai kin nema kin yi. In baki tashi kin nema ba za ki samu ba. Wasu abubuwan ba komai namiji zai ce zai yi maka ba, dole sai ka yi, sai ka tashi ka taɓuka. Shine dai dalilin da yasa ake ɗan ƙaƙƙara kuɗin magani gaskiya.
Matan da ke da irin wannan ɗabi'ar dai sun tarkata laifin sun jibge shi akan mazajen nasu masu hannun jarirai ko hannun 'yan dambe, wanda hakan ta sa matan ke yin ɗabi'ar ɓerayen domin jin hanzarin mazajen mun dangana gare su. Ga kuma abin da suke cewa a matsayin hujjojin da suka riƙa. Jakadan Sude Abdulsamad Kabir ne ya yi mana wannan ƙoƙari.
Magidanci ya riga ya san magani in aka faɗa ba a rage kuɗin. In aka ce ma 5,000, to ba duk yadda zaka kwakwata ba za a ce ka kawo 3,000 ko waye kaza da kaza ba. To shine idan su kuma mata tunda sun riga sun wani lokaci paracetamol ne za a rubuta da waye da waye da sauransu haka, kuɗin bai wuce 500 ba. To da zarar ta faɗa ma 2,000 ko 1,000, to sai kaga abin ya zo da sauƙi. Nan kuma kai kuma baka san maganin ma kila 500 ne ba ko 600, amma dai duk ga haka gaskiya in dai kana ɗan kyautatawa ko ya yake, to za ka ga yar cutar tana ɗan sauƙi.
Ba zan ce ba a taɓa yi min ba, domin tunda harka ce ake yin ta ta kuɗi, baka san ka je ka tura mutum ya je ma waje baka san nawa aka ce ba, kuma kai ba bincika za ka yi. Kafin na zo za a gama abu a ce min an yi shi a kaza, kaga dole na ɗauka na bar tunda ni bana wajen.
Da in ta ce gashi zan ɗan ja, in na ja daga baya sai in tura.
To ko shin me yasa wasu daga cikin mutane yake da irin wannan ɗabi'ar? Tambayar kenan da muka yi wa masanin halayyar ɗan adam ɗin nan Dr. Idris Salisu Dogo da ke Jami'ar Bayero, kuma ga abin da yake cewa.
Irin wayannan ɗabi'u akwai dalilai da yawa waɗanda suke kawo shi, kuma gaskiya wannan irin wannan ɗabi'u sun zama ruwan dare a cikin al'umma da muke rayuwa yanzu a ciki. Akwai environmental influence, wato yanayin irin tarbiyyar da yaro ko mace ta tamu a gidansu lokacin da take rayuwa da abubuwan da ta gani, to ka iya influencing ɗinta ta dinga ganin cewa irin wannan ɗabi'u ba laifi ba ne. So da yawa daga cikin mata masu irin wannan ɗabi'a sun ɗauka ne a gida. Masana sanin halayyar ɗan adam suke magana, akwai ɗabi'u da yawa kaso 80 cikin 100 na ɗabi'ar da muke yi gani muka yi ana yi. Saboda haka a gidanmu ko a makarantarmu ko a inda muke rayuwa. Saboda haka irin wannan ɗabi'a ana iya ɗauka. Akwai kuma wani yanayi da ake kira kleptomania. Shi wannan cuta ce ta ƙwaƙwalwa wanda zaka ga kawai mutum shi yana sha'awar ya yi sata ko da baya buƙatar kuɗin. Saboda haka idan aka je asibiti za a iya tabbatarwa da ita ko babu. Akwai matsala da ake fuskanta na su kansu maza yanda suke gallazawa mata, suke hana su wasu abubuwan. So duk macen da ka takurawa kuma ba za ka hana ta yin irin wayannan abubuwan ba.
Kowa ya ji tsoron Allah, ya yi daidai zai ga daidai. Kuma wannan ce ta samu kaji ta bakin malamai magada annabawa domin jin ko shin waɗannan mata za su iya samun wata kafa ta uzuri a addinin Islama? Dr. Mujahideen Aminuddin, wanda shine mataimakin babban kwamandan Hisba, ne mana ƙarin haske akan al'amarin.
Shi miji idan ya bar da haƙƙinsa, ya yi abin da ya dace, ya taimaki mace. Wataƙila idan an ci sa'a wata mata ba ta din ƙara masa kuɗi ba, amma kusan 90% matan ma haka aka tashe su na cewa idan ba ki da wayo ana ganin ki ma dole idan ba ki koyi irin wannan ba sai kin ƙara kuɗi, sai kin shiga adashi, sai kin ɗan sai fili ba a sani ba, sai kin ɗan sai gwal kin ɓoye, wai shine kin yi kan ƙiyamul laili. Amma mace har ta kai ma baki da lafiya asibiti kika je an ce abu 1,000 kin mai da shi 10,000, kin ƙara zero a kai. Wasu kuma su abin da yasa Suke wannan wai kada a min kishiya. In ka bar miji ya tara kuɗi, to ka tabbatar zai ga kuɗi ya masa ya ba abin da zai da shi, zai tunanin kishiya. Shi mijin nan idan ka bar shi da kuɗi ya ma fi kwanciyar hankali, ya fi zaman lafiya, ya fi tunani mai kyau. Kuma dai irin wannan abin kunya ne a ƙasar waje da ƙasar ta ci gaba, miji da shi da matarsa yake zuwa asibiti, amma kai ka ki ka raka ta, kullum ita take shan rana, wataƙila ma ciki ne da ita, ka kai kaɗai ka barta, ita kaɗai take wahala take ɗauniyarta. Ran da na ƙara wani ɗan kuɗin ka ga ba ta yi wani abu. So da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin take tambayar sa take cewa mijina mutum ne mai rowa, abin da ake samu baya kaiwa, zan iya ɗauka? Ya ce ki ɗauka, amma wanda zai ishe ki ci, ba wanda za ki ajiye ba ko ki ɓoye. Da haka idan mutum akwai wasu abubuwa na gidan da ba zai iya yi ba, dan a ɗan ƙara ɗaya biyu, ba na cuta ba na zalunci ba, kowa yana da hankali.
To labarin dai shine a matsayin jigon rahotannin shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda za ku iya aiko mana da sakonnin ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook Adala FM Kano, kuma tuni muka wallafa labarin dai a shafin namu na Facebook ɗin Adala FM Kano. Ga kuma abin da wasu suke cewa tare da jakada Ahmad Garzali Yakubu.
Ra'ayin yau zai fara da na Zainab Ismail. Ta ce gaskiya ana samun haka sosai ga wasu matan, ko da ku ana basu na kashewa, sai dai wasu farashin canji a hannu ke sawa su yi ƙari. Alkasim Isaac Duku sai da ya buga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daga nan sai fashe da kuka. Ya ce yanzu duk irin halin rayuwa da ake ciki na kaka na kayi, har ma da yanayin kai kuka ne tagumi, wasu matan ba su da tausayi ga mazajensu. Abdullahi Hassan ya ce ya kamata su ji tsoron Allah su daina wa maza ƙari na kuɗi. Maman Anwar ita ku cewa ta yi tofa ai mun ba mu da labari, to amma masu yi Allah shirye su. Baita Abubakar Dotsa ya ce gaskiya bai kamata a ce yan uwa mata masu albarka su dinga yi wa mazaje masu albarka haka ba. Abba Yusuf Hassan ya ce ga ɗaukar ɗaure yau da kullum kuma ga ƙarin kuɗi, to Allah dai ya shirya. Abba mai hula Abson ɗan fili gama ya ce wallahi hakan na faruwa, abu ne na son zuciya da yayi yawa a zukatan mutane. Abba mai Barcelona ringimawa kace tabbas halin su ne yasin kai har da buga rantsuwa, amma fa bai kawo hujja ba. Sai dai Saifullahi Sadiq Isa Kubaraci ya ce Allah sarki mu, Allah ya ƙara mana ƙwarin gwiwa na kula da su, sai abin su ya tashi su ce wai namiji ba ɗan goyo bane. Idris Yahaya Chalawa ya ce ai wannan ba sabon al'amari bane wajen masu matan. Kamisu Balabi Kamis ketowa daga cikin geza a guje ya ce wannan zargin zai iya zama gaskiya saboda yanzu wadatar zuci ta yi karanci. Hafizu Ismail ga ra'ayinka kace ni shaida ne saboda ni ma'aikacin lafiya ne. Akwai wasu mata marasa tsoron Allah waɗanda za su iya zuwa da kati biyu ko mai suna a jiki su ce ka rubuta musu magunguna don su karɓi kuɗi a wajen mazajensu. Na ɗaukar ra'ayin Sa'adatu Umar da Dini Zaki da Abbas kan Gadama, sai lokaci ba zai bari ba. Gare ki fagam.
Sani da ƙoƙari baba, za kuma mu tsaya a kasuwa domin karɓar saƙonnin talla. To a nan kuma tsananin zaman banza tsakanin samari ya janyo musu wata ɗabi'a da magidanta ke kokawa cewa an shiga haƙoƙinsu. Don ci gaban labarin ga Abdulsamad Kabir ɗauke da ci gaban labarin.
Yadda wasu daga cikin matasa ke yin musun kenan bayan tashi daga wani wasa da aka yi. Wannan al'amari na musu ko kuma jayayya abu ne da daɗe wanda a wannan lokaci ana yawan ganin hayaniya da tashin hankali, wani lokacin ma abin ya rikide zuwa faɗa duka ta dalilin musun. Ko da dai ana ganin da yawan matasan na yawaita yin musun ne musamman a ɓangaren abin da ya shafi tamola da sauran wasanni, wanda hakan ma ya sa muka jiyo ra'ayoyin wasu daga cikin matasan, shin ko suna yin musun?
Kai, ai ina musun bal sosai ma. Ta kama na komai mai ake ma. Idan mutum aka zo da musun san zuciya, mu sai mu shigo da namu. In kuma za a yi na gaskiya, sai a yi na gaskiya.
Gaskiya musu da ɗaga murya shine zai baka nasara akan wanda kuke yi da shi. Idan ka burkita shi, ka tuko shi ta nan, ka dako shi ta nan, to idan ya burkice sai kai kuma kaga idan ya sauko, to sai kai nasara akan shi.
Mun zanta da wasu daga cikin mutane da ake kafa majalisar ana yin musun a ƙofar gidansu, inda suka bayyana irin damuwar da suke shiga a kan lamarin.
Gaskiya irin wannan musun da matasa suke bana jin daɗi. Wani sa'in ma sai ka fito kana tunanin ko wani tashin hankali ake ko wani abu ake, kawai sai ka ga ashe wai musun suna a ƙofar gidana sosai ma, wallahi bana jin daɗi.
Ba ƙofar gidana ba ma, wucewa in na zo zan yi na ji ana musu bana jin daɗi, bare kuma a zo har ƙofar gidana ana yi, tashin hankali ne babba a gurina.
Dr. Idris Salisu Rogo masanin halayyar ɗan adam ne da ke koyarwa a Jami'ar Bayero a nan Kano, ya yi mana ƙarin haske game da yadda suke ganin yin musun a mahangarsu.
Da yawa daga cikin Tarzoma da tashin hankali da faɗace-faɗace yana farawa ne daga musu. Lallai wannan abin mamaki ne, abin kuma takaici ne a cikin al'ummarmu, yanda za ka ga matasa masu shekaru ƙasashe irin su China da sauransu sun mai da hankali wajen ƙere-ƙere da tanade-tanade, amma matasanmu za ka ga sun fi mai da hankali akan harkar musu da kuma harkar gwaje ƙwanji. Amma idan ka kalli abin a mahanga ilimin sanin halayyar ɗan adam, shi dukkan halittu da Allah ya halitta babu halittar da ta kai ɗan adam ƙoƙarin cewa ta ƙara wani abu da ake kira ego protection.
To ko ina muhimmancin da musun ke da shi a mahangar addinin Musulunci? Malam Umar Hassan Malam Umara malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, ya yi ƙarin bayani.
Shi in an ce musu, wato jayayya ce wadda ake yin tsakanin mutum biyu ko uku ko sama da haka. Wannan ga ra'ayinsa, wannan kuma ga ra'ayinsa, wanda shi ake kira muhawara ko ake kira ainihin jayayya. To amma a da a asali tabbas akwai irin wannan, amma ana yin sa ne na ƙa'ida na musulunci. Ko a zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar misali lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka da daga yaƙi, yana ƙoƙarin wanke jiki ya gyara jikinsa, sai ga mala'ika Jibril da rundunarsa. Sai ya ce, ya Rasulullah, kai haka kwance kayan naka? To maza mu je a Bani Quraiza, mu mun yi gaba sai kun taho. Lokacin da suka yi wannan Yahudan suka cin amana, sai manzo Allah ya fito wa sahabbai ice, man kana sami'an mudi'an fala yusalliyanna al-asra illa fi Bani Quraiza. Duk wanda yake ji yake yin biyayya gare ni, to kada i sallar la'asar sai a cikin unguwar Bani Quraiza ta wannan Yahuda da suka ci amana. To shine sahabbai ko suka dunguma aka tafi. To bayan an tafi sai la'asar yayi a hanya. Wasu daga ciki sai suka ce mu tsaya mu sallah tunda lokacin ta yayi. Wasu suka ce a'a, tunda manzo Allah ce kada mu yi sallar la'asar sai mun je wuri kaza. Wannan suka ce a yana nuna mana mu saurin tafiyan ne mu je garin. Suka ce a to shine ana aka rabu biyu, wasu suka tsaya suka yi sallah, wasu kuma suka huce. Kaga nan an samu me, an samu jayayya ko an samu rashin fahimtar juna, amma fa wannan bai ba su zuwa su yi gaba da juna ba.
To da fatan matasa za su yi amfani da lokutan su kan abin da yake da muhimmanci maimakon mayar da hankalinsu kan yin musun. Abdulsamad Kabir, Baba Suda.
Yanzu kuma za mu je ga rahotannin 'yan zazu tare da jakada Yusuf na Daba Ismail.
Za mu fara da rahoton Hassan Mamuda Ya'u, wanda ya tattauna da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam musamman akan batun nan na wani jami'in tsaro na civil defense wanda ya tsinci maƙudan kuɗaɗe kusan naira miliyan 20 kuma ya mayar da su ga mamallakinsu.
Irin wayannan mutane da aka samu suka yi wannan bajinta, mun bi shekara 5 zuwa 10 muna neman irinsu, amma sai yanzu Allah ya zakulo mana guda ɗaya. Ba mu ce babu ba, a samu.
Shi kuwa Adam Abubakar Indallahi ya kawo mana rahoto ne daga unguwar Sharaɗa musamman akan batun tarbiyya da daƙile shaye-shayen miyagun ƙwayoyi.
Ko da rana ka shigo Sharaɗa muna kallon ka, kuma mata da matan aure da zawara da sauran yaran unguwa duk ana gaya musu yadda za su kula da harkar tsaro. Makarantu ma masu zaman kansu duk mun ba su a rubuce abubuwa guda 9 da za su kula da shi akan harkar tsaro a lokacin da suka buɗe makarantunsu, a lokacin kuma da yara za su koma gida, da lokacin da za su tafi makaranta.
Mun kuma kawo muku rahoton yadda babbar kotun jiha ta yi watsi da ƙaran nan wadda wasu 'yan ƙungiyar masu gidajen haya na Sabon Gari suka shigar, inda suka yi ƙarar ƙaramar hukumar Fagge suna ƙalubalantar huruminta akan karɓar haraji.
Suna ƙalubalantar hurumi na ƙaramar hukuma ta karɓi wani haraji da ake kira tenement rate. Bayan ƙalubalantar hurumin kuma suna da'awar cewa akwai wani farashi wanda suke ganin shi suke biya a baya, shine ƙaramar hukumar za ta ci gaba da ɗorawa a kai. Take ganin ita kuma a tsarin doka yadda yake a yanzu ba haka ba ne, domin shi ana karɓa ne gwargwadon bayan an yi wa gidanka daraja sai kuma a karɓi wani kaso a ciki kamar yadda yake a shari'a.
Yusuf Nadabo Ismail, sai kuma kun sake jin mu.
An gaishe ka Yusuf, sai kuma fannin nan namu na tare da jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
A wannan makon fannin namu na Tabɗijan ya yi duba ne akan abin da mata suke amfani da shi gurin yin ado, musamman ma a da. Kan hakan ne fannin namu ya zagaya cikin al'ummar don jin ko menene zunguru.
To akwai zunguru mana, ni na san shi wanda yake yaɗo akan katanga, wani abu wanda 'yan da suke amfani da shi shine zunguru.
Ni in ka ce zunguru ai kana nufin ina abu in ya ɗan maƙale a guri sai a ɗan zunguro shi. Ni a ma'anata shine zunguru, ko ba haka ba?
Ai ni ba Bahaushiya bace, ba zan iya bada amsar wannan tambayar ba wallahi.
Zunguru kawai ki zunguro ɗan kwali mana.
Zunguru ni dai a nawa kamar irin a ce kara da ake zungura kwata haka shine zunguru.
Tashin hankali. Dogon baki.
Dr. Magaji Ahmad Gaya, malami a sashen koyar da Hausa a Jami'ar Yusuf Maitama Sule wato Northwest, ya yi mana ƙarin bayani.
Zunguru dai yana ɗaya daga cikin nau'o'in duma, saboda haka ana amfani da shi lokacin da a gargajiyance ake yin ƙunshi. Don haka a taƙaice idan aka ce zunguru, zunguru wani abu ne nau'in duma da ake fafe samansa ake yin ƙunshi, sannan a sa hannu a ciki ya ɗauki lokaci. Daga inda ya ɗauki lokaci don kuma za a fito a wanke wannan lallen, sai a ga hannu ya fito da launin ja mai kyau.
To sai makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'in, amma fa ta fannin namu na Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Madalla Husna. To a nan kuma ana sanar da ɗaukacin masu fama da lalurori iri daban-daban na fili da na ɓoye, sanannu na yau da kullum har ma da waɗanda suka shahara wajen wahalar magani da su ziyarci cibiyar Mamman Adam Ɗorayi, garejin Kamila a ranakun Asabar da Lahadi masu zuwa domin kammala tallafin duba marasa lafiya da basu magunguna kyauta wanda ƙungiyar Sharifai ta hannun Sidi na Annabuwan Bangiwar Sharifan Najeriya ta ɗauki nauyi saboda zagayowar watan haihuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kati kawai za a yanka akan ₦1,000 kacal, amma dukkanin gwaje-gwajen da za a yi wa mutum da ingantattun na'urori cikin kwarewa da ganin likita da kuma magunguna da za a bai wa mutum kyauta ne. Domin cin gajiyar tallafin sai a ziyarci fitacciyar cibiyar ta bayar da maganin gargajiya da tsarin musulunci a zamanance ta Mamman Adam Ɗorayi, garejin Kamilu Bus Stop a ranakun Asabar da Lahadi masu zuwa. Domin ƙarin bayani ko ɗaukar nauyin wanda za a sake yi a nan gaba sai a kira lambar waya kamar haka: 08060250051, wato dai 08060250051. Fatan Allah Ubangiji ya kare mu da lafiya, amin. Da haka ne kuma za mu naɗe tabarmar shirin na Baba Suda na wannan rana. Adam Abubakar inda lahi ne ɗawainiyar sada ni da tare da taimakon 'yan biyar sarakan zazu, sai jagora Muzammil Ibrahim ya kasai. Ni kuma Aisha Tukur Fagam nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, mu kasance lafiya.